Ɗan wasa Rudiger zai fuskanci dakatarwa na tsawon wasanni 4 zuwa 12, in ji rahoton Lasa. Ɗan wasa Jude Bellingham da ɗan wasa Lucas Vazquez za su fuskanci hukuncin dakatarwa da aka yi musu a gasar Copa del Rey, amma a kakar gaba za su fuskanci hukuncin, in ji rahoton Relevo. Tsohon kocin ƙungiyar Barcelona Xavi a shafinsa na Instagram ya ce duk abin da za su faɗa, mu ne mafi kyawun ƙungiya a duniya. Ya ce Visca Barca har abada. Ana iya cewa kakar ɗan wasa Antonio Rudiger a La Liga ta ƙare, domin zai fuskanci mummunar hukunci kuma ana iya dakatar da shi na tsawon wasanni 4 zuwa 12. Sakon da ɗan wasa Antonio Rudiger ya wallafa a shafinsa na Instagram bayan wannan wasan, Rudiger ya ce babu wata hujja da zan bayar kan halayya na na daren jiya. Ya ce ina matuƙar baƙin ciki da hakan. Ya ce mun buga wasa mai kyau daga rabi na biyu. Ya ce bayan minti na 111 na kasa ci gaba da taimakawa ƙungiyar, kuma kafin ƙarshen wasan na yi kuskure. Ya ce ina sake neman afuwa daga mai shari'a da kuma duk wadda na ɓata wa rai a daren jiya. Carlo Ancelotti na kusa ƙwarai da zama sabon kocin ƙungiyar ƙasa ta Brazil. Za a ci gaba da tattaunawa a watan Mayu, inda ake sa ran Carlo Ancelotti zai bar ƙungiyar Real Madrid nan da mako mai zuwa, in ji rahoton Sky Sports. Dan wasa Tchouameni a shafinsa na Instagram ya ce suna murnar rashin nasarar mu kamar ba za mu sake cin nasara ba, ya ce za mu dawo. Dan wasa Marcus Thuram ba zai buga wasan da za su kara da ƙungiyar Barcelona ba saboda bai samu sauƙi kan lokaci ba. Dan wasa Cole Palmer bai nuna sha'awar komawa ƙungiyar Liverpool ko Manchester United ba. Abin da ya fi mayar da hankali akai yanzu shine dawowa da cikakken salon wasansa a ƙungiyar Chelsea. Ƙungiyar Liverpool ne zakarun gasar Premier League na kakar 2024-2025. Tun daga kakar 2016-2017, banda ƙungiyar Manchester United da Liverpool babu wata, ina nufin ƙungiyar Manchester City da Liverpool, babu wata ƙungiya da ta lashe gasar Premier League. Dan wasa Virgil van Dijk ya ce ƙungiyar Liverpool ita ce ƙungiya mafi kyau a duniya. Bayan rashin nasara a wasan jiya, ƙungiyar Tottenham sun sha kashi a wasanni 19 kenan a gasar La Liga a wannan kakar. Ƙungiyar Barcelona za ta kara da ƙungiyar Arsenal a wasan ƙarshe na gasar Champions League ta mata a ranar 24 ga watan Mayu. Rahoton da jaridar Marca ta fitar ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta tuntuɓi Jurgen Klopp har sau biyu, in ji Fabrizio. Ƙungiyoyin da ke da mafi darajar 'yan wasa a duniya a halin yanzu, da farko ƙungiyar Real Madrid ne, sannan kuma ƙungiyar Manchester City, sannan Arsenal, sannan ƙungiyar Barcelona, sannan kuma na biyar ƙungiyar Chelsea. Al'amura sun kusa kammaluwa tsakanin Carlo Ancelotti da ƙungiyar Real Madrid, babu wani damar ci gaba, in ji rahoton The Athletic. Dan wasa Antonio Rudiger na iya yin tiyata a gwiwa a ƙarshen wannan kakar. Simone Inzaghi, kocin ƙungiyar Inter Milan, ya ce bai buƙatar kallon wasan ƙungiyar Barcelona na shekaran jiya don sanin wadda za su fuskanta. Shi ya kawo ɗan wasa Jules Kounde ƙungiyar Barcelona, shi ya ɗauko ɗan wasa Raphinha, shi ya baiwa ɗan wasa Lamine Yamal damar fara buga wasa, shi ya fara saka ɗan wasa Cubarsi a cikin manyan 'yan wasa, shi ya yarda da ɗan wasa Gavi a lokacin da ake buƙatarsa sosai, shi ya gano bajintar ɗan wasa Fermin Lopez, shi ya taimaka wa ɗan wasa Alejandro Balde ya haskaka a duniya. Ya zo ƙungiyar a lokacin da komai ke rikice, ya fara gina rugujewar da ya tsinci ƙungiyar a ciki. Dukkan nasarar da Barca ke samu fa a yau gaskiya ya danganta da ƙoƙarin Xavi Hernandez, kuma gaskiya ya cancanci yabo ta musamman. Dan wasa Arda Güler a shafinsa na Twitter ya ce za a kasance da ranar farin ciki kuma za a kasance da ranar baƙin ciki. Ya ce amma mun yi alkawari ba za mu taɓa lalata wannan farin rigar ba ta hanyar haƙura da gwagwarmaya. Da aka tambayi ɗan wasa Pedri shin wannan shine mafi kyawun ƙwallon da ya ci wa ƙungiyar Barcelona, Pedri ya ce wannan yana ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙwallonsa, amma har yanzu ina ganin ƙwallon da na ci a wasan Sevilla shine mafi kyau. Wataƙila za a iya cewa wannan shine mafi muhimmanci. Carlo Ancelotti game da makomarsa, Ancelotti ya ce zan iya ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid ko kuma wataƙila in tafi. Ya ce za mu gani, wannan zai zama batu a makonni masu zuwa, ba yau ba, in ji Fabrizio.